Buɗe baki mu yi magana da ke mai kyau, ki nutsu. Ya sunanki?
Zainab Isa.
Zainab Isa. Shekaran ki nawa?
24.
Ke wani yare ne?
Hausa.
Hausa, daga wani gari?
Daga Jos.
Kina da aure?
Eh.
Yaran ki nawa?
Biyu.
Bana jin ki.
Biyu.
Kina da me sunan mai gidanki?
Ibrahim.
Ibrahim waye?
Yahaya.
Ibrahim Yahaya?
Eh.
Me sunan yarki na fari?
Hauwa'u.
Yaron ki fa?
Abubakar.
Abubakar. Hawwa'u shekaranta nawa?
4.
Abubakar fa?
Yau satin shi 3.
To, ina so mu tambaye ki akan abin da ya faru. A nan kina nan a Station C Division Damaturu. To, menene ya faru yau da safe tsakanin ke da mai gidanki?
Ya tashi bai kula ni ba, ni ma ban kula sa ba, ban mai magana ba. Sai na ce ba ma yarinyar mu karama ta je ta siyo gawayi. Ya bata ta je ta siyo gawayin, sai ta tashi.
Nawa ya bata?
200. Sai ta je ta siyo, da ta siyo ta kawo min, sai na hura wuta na ɗaura ruwa. Na ɗaura ruwa, sai na shiga ɗaki, bai ce mun ba, ban ce mai ba. Sai na da ruwan yayi zafi, sai na ɗibo, sai na zo na ma yaro na wanka. Da na mai wanka, dama ni ma ɗin ina wankan jego ne. Sai na tashi ni ma ɗin na juya ruwan na kai shi bayan gida akan zan yi, sai ɗan yana ta kuka, yana ta kuka, shi kuma sai bai kula ba. Sai na tashi da na ɗauko yaron, sai na jijjiga shi, sai na ce ma ƙaramar yarinyar tawa ta zauna ta sa mai hannunta ya dinga tsotsa kafin na fito daga wankan. Da na fito daga wankan, sai na ce mai, ai tsakanina da kai ne muke faɗa ba da yara ba. Amma kana ji ɗan nan yana kuka ka yi shiru baka kula shi ba. Sai ya ce min ina ɗana ne. Sai na ce eh, ɗana ne. Sai na koma ɗaki. Da na koma ɗaki, sai ya haɗa wayoyin shi zai fita. Sai na ce to kuɗin cefanen fa? Sai ya ce in danne shi na ƙwata. Sai na ce ni ban da ƙarfin da zan danne ka na ƙwata, amma ka bani, ai ka san dai jego nake yi. Hakan da na ce mai kawai sai ya wanka min mari, sai ya ɗaga ni ya buga ni da ƙasa. Ina ni ban da kunya, to sai yi maganin rashin kunya na, sai na saka ihu. Sai maƙociyata sai ta ji, sai ta fito, sai ta shigo gidan. Sai na ce Maman Amira, ki duba meye na mai, amma ya kama ni ya ɗaga ni ta gurin ɗinki na ya buga ni da ƙasa. Baya ma tunanin abin da nake. Sai ya ce min eh, na buga ki. Sai na shiga kicin, sai na ɗauko wuƙa. Sai ta ce a'a Maman Islam, ki ajiye wuƙan nan. Sai na ce to bari ki gani. Sai ya taho haka, sai ya naushe ni haka a ciki, ni kuma wuƙan tana hannuna, ban san sanda ta cake shi ba. Wuƙan tana hannuna a riƙe a hannuna haka. Kawai to muna tsaye ni kuma
Kin caka mar ne ko kuma dai?
Hannun naki a ɗage take ne ko a ƙasa?
A'a, a haka yake.
Kin riƙe haka?
Eh.
To kin riƙe haka, kin san in kika riƙe wuka haka, in mutum ne ya zo ya taɓa wukan, kin san ba zai kaifi ba, zai shige shi sosai ba. Ko dai kin caka shi? Ai yanzu abu ya riga ya faru.
A'a, ba caka mishi na yi ba wallahi.
Eh.
Wuƙan yana riƙe haka a hannuna, da ya tokare ni haka da ƙafansa. To sai wuƙan ne kuma ban san sanda ta cake shi ba, Allah ya gani.
To waye ne lokacin da kika cake shi ɗin tana yana nan?
Maƙociyata tana nan.
Me sunanta?
Maman Amira.
Okay.
Maƙocina ma yana nan, baban su Jummai.
Baban su waye?
Baban su Jummai.
Yana cikin gidan?
Lokacin da na fito da gudu, a'a, ita ta kira shi ta ce ka zo baban Jummai, ka zo.
Lokacin da kuka faɗa? Ok, ita mama Amira ne take gurin?
Lokacin da maman Amira tana gabanki, wuƙan yana hannunki?
Eh, yana hannuna.
Lokacin da kika caka mishi, maman Amira tana nan?
Ba caka mishi na yi.
Eh, misali lokacin da abun ya same shi to.
Ni ma ban sani ba wallahi, ban san ko tana
Eh, lokacin da abun ya same shi, maman Amira tana nan?
Wallahi ban san ko tana gurin ba. Ni dai na tsallako haka, sai baban Jummai ya riƙe ni, sai ya karɓi wuƙan. Kawai sai muka ga kuma ya faɗi. Ina juyowa haka, ni ina kusa da baban Jummai, ina juyowa haka sai na ga jini, sai na koma na je na kwanta akan shi, na danna nan ɗin nasa da na ga ya riƙe. Sai na fara kuka ina ban Islam ka tashi, dan Allah ka tashi, ni ban caka maka ba, dan Allah kar ka mutu.
Yi haƙuri.
Sai na ce dan Allah kar ka mutu. Sai ina na ce baban Jummai dan Allah ka taimake ni kar ya mutu. Ni ba haka ban caka mishi ba. Sai ya ce a'a amarya, ba za a taɓa shi ba. Sai na ce dan Allah, sai na kwanta a kan ƙirjin shi ina kuka ina dan Allah ban Islam ka tashi, ina taɓa fuskan shi ina dan Allah ka tashi. Amma kowa ya ƙi zuwa ya taɓa shi. Kowa ya ƙi zuwa ya taimake shi.
A lokacin da kika kwanta kan shi, yana da rai kenan?
Yana da rai.
Ya miki magana?
Ya kalle ni. yana Haka yana so ya mun magana.
Ya miki?
Eh, kuma na ga kumfa ya fito a bakinsa.
Ok, su kuma mutanen suna tsaye ba su taɓa shi ba?
Ba wanda ya taɓa shi. Ni ce kawai na kwanta a kan shi ina kuka ina ya tashi don Allah. Amma Shi ne ba saboda ina son shi, ba yau muka saba faɗa ba, tunda muka yi aure muke faɗa da shi.
To me yake
Zai dake ni, ya dake
Me yake kawo rigima?
Ciyarwa ne yake ka rigima. Ko da yaushe muka faɗa na tafi gida akan abinci ne. Ko da yaushe muka faɗa na tafi gida.
Baya kawo abinci ne?
Baya son bani abinci. Wani sa'in sai dai makota su bani. To idan na ce zan yi faɗa da shi, ba zan iya ba. In na ce na ɗaga murya na yi magana ko na tara ƙofa, in na je gida iyayena sai su ta min masifa, su ce me yasa ne haka.
Me sana'an shi ne?
Da yana POP, ya daina ya fara rijistan SIM. To zai dake ni, yana mun duka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So tun da da safe nake karo da wannan bidiyo, na ga ana yadawa, kuma na ga abu ne wadda yana yawan faruwa cikin matsala ta auratayyan mu a yau. Wato zamantakewa ta auratayya a yau yana da matuƙar hatsari tsakaninmu. Kuma galibi wannan kashe-kashen, ina mamakin sa, ya fi faruwa a cikin mu Hausawa musulmi fiye da wanda ba musulmi ba. Ya fi faruwa. So da kasantuwar galibi matsalar da muke ɗaukan auratayya a yau, wallahi farko da ake cewa aure bautan Ubangiji, da za mu yarda da wannan kuma mu sa wannan abin a ranmu cewa bautawa Allah muke, domin shi bautan Allah kana yin shi ne ɗau'an wa karhan, kana so ko ba ka so. Kana sallah ɗau'an wa karhan, Allah ne ya ce dole ka yi kuma dole ka yi. So wallahi matsalar da muke fama da ita a yau wanda ya jawo auratayya ta sai ke samun matsala, wallahi ba mu ɗauki wannan auren a matsayin ibada ba. Kuma galibi ba mu karanta zamantakewa ba, mun jahilci mu'ashara. Ayoyin Kur'ani, Kur'anin nan ba abin da ya bari. Kur'anin nan inda za mu zo, ba wai sai ma gwamnati ta yi hukunci da ta mai da Kur'ani constitutionally yana aiki a matsayin constitution ba, a'a, mu kanmu ma yau abubuwan yau da gobe wanda yake tsakankanan mun kasa ɗabbaka wannan abin a aikace. Kai ba ma ɗabbaka ba, musamman abin mu aikata shi yana mana wahala. To me yasa ba za mu shiga matsala ba? So a taƙaice dai abin da nake so zan magana akai a gurguje cikin minti 3 zuwa 4, wato mata na farko a wannan yanayi da ake ciki dole mu zama da haƙuri da juna. Yanzu ku duba fa, duka abin da ya kawo wannan abin duka abu ne wanda bai kai naira 5,000 ba ko 2,000 ko 3,000, ya yi sanadiyyar mutuwar mutum. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana wani magana, yana cewa kamar zai zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yushiru ahadukum ala akhihi bisilah, kaddayanku da wasa ya ɗauki makami ya kwatanta dan uwansa da shi, ko da wasa ne. Manzo Allah ce fa innahu la yadri la alla shaytana yanzi'u fi yadihi fa yaqa'u fi hufratin minan nar. Annabi ya ce me yiwa shedan zai iya zuwa ya fisge makamin baka sani ba, domin ai shedan yana zigi ai. Kamar misali kisan da Qabila wa Habila, ai fatawwa'at nafsuhu qatl akhihi, ransa ne shedan kuma ya ba da zigi. To kaga a wannan abin annabi ya ce ina jin tsoron kar shedan ya ba da tasiri har makami ya kai ga ya jefa kan kaje ka kashe wani, wani ya zama sanadiyan shigan kauta. Bala'in da aka shiga yanzu ya fi bala'in da ta shiga, ya fi bala'in rashin jefan idan. So a taƙaice mu kuma maza, duk galibi zaka samu kafin namiji ka je ya kashe matarsa, ana son tausayi da rahama tare da mace. Kafin ka ji namiji ya kashe matarsa, ka ji mata 10 sun kashe mazajensu. Where are the feminism sympathizers? Ina 'yan feminism da suke zuwa suna cewa mata ku kaci haƙƙin ku, mata ku tashi tsaye, mazaje sun bautar da ku? To mu ba bautar da mu aka yi ba, a'a, kashe mazajen mata ke aka yi. Duk da wannan abin kana ganin tsautsayi ne, sharrin shedan ne, ba mu san menene ba, saboda ka san shi magana matsala in ya faru kana da buƙatan jin ɓangare biyu. To ɓangare na biyun wanda za a ji shi ya mutu, ita ɓangaren ta aka ji, amma za a so a ji kuma shi kuma ɓangaren sa mana. So a taƙaice kaga kun ga irin wa'annan abubuwan is very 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 dangerous, wallahi khatir, abu ne wanda yake da hatsari gaya. Saboda haka abin da nake so jama'a mu fahimta, wallahi mu dawo mu Shi yasa tun farko matsala suke samu, ta ce suna yin samun problem, amma Allah ya gaya mana da in mun samu problem za mu yi. Allah ya faɗa cikin Suratul Nisa aya ta 35, Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yufu islahan, Allah ya ce yuwaffiqu Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Idan har aka samu matsala tsakanin mace da miji, sai aka ce a kaiwa ahalinta, a kaiwa ahalinsa, sai a haɗu. Idan akwai yiwuwar sulhu, Allah zai daidaita tsakaninsu. Amma ku duba yadda ake barin ma'aurata, kowa na gaban kansa. Wannan ko so ɗaya a gama ta yi barazana ko wani abu makamancin wannan, wallahi a zo a zauna a yi zaman dandalewa. It's very very important, yana da matuƙar hatsari. Saboda haka kun gani, kun ga halin da ake ciki, halin talaucin nan da ake ciki, kowa yana ji a jika. So amma ya zama dole su mata su haƙuri, kai kuma namiji da ya wajaba ka sauke haƙƙinta, kai kuma dole kai mata magana mai daɗi. Galibi mazaje a irin wannan babin ko muna da problem, ka je ka dawo baka samu ba, ka aje irin mutane. Wallahi ko ka dawo ɗin nan yana da kyau magana mai daɗi. To uwar gida, magana ce fa ta fahimtar juna kawai. In kuma ka auro mace mai tarbiyya, uwar gida, wallahi an je ba a samu abubuwa ba, ya ki ganin za a yi? Ba wata dabara da za a yi. Wannan wani abu ne na daban. So amma ka dawo ka ɓata rai, ta tambaye ka, ka faɗa mata maganan banza, ita ma tana ganin haƙƙin ka ne kai haka. So yana da kyau mu haƙurtar da junanmu. Allah ta'ala yana faɗi ke cewa waje Allah waje menene, mun sanya wato ainihin jarabawa tsakanin ku, fitina. Allah ya ce a tasbiru, za ku yi haƙuri ko ba za ku yi ba? Tasbiru, za ku yi haƙuri ko ba za ku yi ba? Allah ta'ala muke roƙo ya gafarta masa. Ita kuma a duba, hukuma ta duba yiwuwar haƙiƙanin lamarin, domin kisa kala biyu ne: akwai shubu amd, akwai menene, wato amdan kenan, akwai amd. Akwai kisa mai kama da ganganci, wannan ba a kashe wanda ya yi. Akwai kisan kuma da yake wato direct da gangan mutum ya yi, shi ne ake kashe mutum a kai. Allah ka shirya da mu, ka ganar da mu. Mata a ji tsoron Allah, a zauna tsakani ga Allah da mai mu ɗauki aure a matsayin ibada. Wato idan muka ɗauki aure a matsayin ibada, to shi zai sa a riƙa haƙuri da juna. Ko yaya ne zaki gane ibada kike yi, shi ma zai gane bautan Allah yake, duk abin da yake miki bautawa Allah yake. Allah ka ganar da mu. Assalamu alaikum.